Da some of the members na National Working Committee, my Deputy Governor, Honorable Speaker, Secretary Gwamnati, Chief of Staff da sauran party members.
Kai ma ka manta da sanin.
Yana cikin my distinguished senator da elders mu na party, assalamu alaikum. Na farko, ban san cewa ma ina da large visitors a haka ba, suna jira, a yi haƙuri, ba wai na aje ko ne from my character. Na biyu, ina ƙara godiya ga shi chairman ɗinmu da na roƙi alfarma akan cewa ya zo ya ga 'yan wasu ayyukan da muka yi, ya mana commissioner wasu daga ciki, kuma wallahi bai gaddama ba, ya ce mai yaushe kake so. To a gaskiya na yi murna. In fact, muna magana da shi, na gaya ma duk sauran members ɗin namu cewa to na magana national president ɗinmu, kuma ya ba ni assurance cewa zai zo insha Allah ya commission ɗaya daga cikin project ɗin da muke. Muna godiya ƙwarai da wannan karamci da aka yi mana. Kamar yadda ka yi bayani, wato a Zamfara ikon Allah ne. Mun samu kanmu cikin wani irin hali wanda in ba taimakon Ubangiji ba, ba mu san ma ta ina za mu fara ba. Na farko, kuna labarin kan cewa mun zo mun samu ana bin albashin ma'aikata na kusan wata 4. Sannan kamar yadda muka faɗa shine da muka yi take uwa, babu miliyan 4 a cikin akawun ɗin gwamnati. Miliyan 4 babu. Ba mu da mota ko ɗaya ta gwamnati wadda ko gwamna zai hau ko deputy gwamna zai hau, balle ma sauran official, babu. Mun tarar a lokacin nan duka da gidan gwamnati da duk wani ministry da parastatal an yanke masu wuta daga KEDCO, saboda suna bin mu biliyan 1.400. Mun samu yaranmu na aha ruwa wata 5 ba ruwa a garin Gusau, ballantana ka kewaye local government da makamantansu, saboda mai babu kuɗin da za a biya na chemical da kuma na diesel da za a pumping ruwa. Sannan duka mashin ɗin ma kusan duk sun ƙone wanda su yi. Cikin ikon Allah, cikin sati ɗaya muka yi provide wannan, aka fara samun ruwa. Muka sayan da za mu yi, muka biya albashi wannan backlog. Muka zo yaranmu na NECO, NECO na bin mu 1.4 billion, WAEC tana bin mu wajen 1.6 billion. Kai, ga sunan dai matsalolin babu, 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 sun yawa. Ma tunanin ma ga maganar tsaro, ta ina za mu fara? Da in ka zo cikin garin nan, bayan za ka yi tafiya 200 meters a titi mai kyau. In aka yi ruwa nan gaban gwamnan house ɗin nan, ba ma ka je nisa ba, flood. Da muka shigo cikin wurin nan, kowane toilet da bokiti ne da drum a cikin toilet. Da tikau a cikin gwamnan house, wallahi ba magana, ko ina ya lalace. Ga matsaloli ko ta ina, wanne za ka ji da shi? To alhamdulillah, cikin hikimomin Ubangiji muka san da yadda za mu yi mu dai zama stable. Ga kuma jihar tamu an saba da kawai dai a raba kuɗi, ba wai a yi aiki ba. Da sun zo a kasa shi. To alhamdulillah, duk wannan yanzu sun zama tarihi. Yanzu haka, chairman, ina son gaya maka tun 2012 ba a biya pensioners ba, suna bin mu kuɗi wajen biliyan 30, amin, biliyan 13,600. Alhamdulillah, yanzu haka mun fara biyan su. Yanzu a yanzu haka mun biya fiye da 5 biliyan na wannan pension, kuma insha Allah ba za mu tsaya ba sai mun tabbatar da cewa kowa an ba shi haƙƙi. Ko cikin gwamnati mun zo mun samu Sai ga mutum ɗaya yana ɗaukar albashin mutum takwas, wani mutum tara. Wato abun da ya ba kai. Komi jihar dai a rikice take. To dai cikin hikimar Ubangiji da kuma kyakkyawan manufan da muke da shi, Allah dai ya ba mu sa'a, duk abubuwan nan muka tabbatar da cewa mun kula da su kuma mun yi abin da ya kamata. Har ya zama to yanzu dai tun da muka hau yau shekara ɗaya, 25 ga wata kullum kowa yana samun albashin shi. Bacin pension da gratuity da muke biya both a state da kuma local government. Muna nan muna settling su KEDCO, muna settling WAEC, muna settling NECO da makamantansu. Duk wannan ana yi. In ka je ga makarantun mada ko primary school ko secondary school, wallahi ba a magana. Idan ka je ga irin asibitocin yadda suke ciki, ba a magana. So abubuwan ga su nan, ka rasa ma ta ina za ka fara. But alhamdulillah, duk yanzu mun stabilize. Muna nan muna gyara makarantunmu duka across 40 local government, tun daga primary school har zuwa secondary school, kai har university. Dan yau mun je Talatan Mafara, mun ga matsalolin da suke ciki, kuma insha Allah mun ɗauki mataki, za mu yi duk abin da ya kamata. Irin su School of Nursing, muna nan muna ayyuka, School of Health Technology Tsafe, muna nan muna ayyuka, NYSC camp, duk waɗannan wuraren ko na nan. Alhamdulillah. Kuma duk ayyukan nan da muka bayar da ake yi, mun ware kuɗin su suna nan, yanda duk wanda ya yi aiki ya kai wani matsayi ya zo kuma za mu biya shi don ya ci gaba da wannan aiki. Nan ba da mun so a wannan lokacin ko cikin satin nan ya zamanto da ikon Allah, aikin airport yana nan ya kankama, kuma da ikon Allah shekara mai zuwa alhazanmu za su tashi. Dama muna jiran shi minista na aviation, da mun so mu yi ceremony nan cikin satin nan, to ba, amma mun ba shi lokaci ko da cikin first week na June ne in ya zo za mu yi. Yanzu haka asibitin Yariman Bakura shi ne muke takama da shi, amma ko scanning machine ba su da shi. Yanzu wani abu ya same ka sai dai Allah. Saboda haka shi ma yanzu mun riga yanzu mun ɗauko hanya, muna son mu zama cewa muna da one of the best asibiti a dai nan wannan yanki, yanda ba wani wanda zai ce yana ciwo da sai ko ya je Sokoto ko ya je Kano ko Zaria ko Kaduna. Insha Allah shi ma a ba mu nan da wata 6 zuwa 8, Allah da wannan abin zai, za mu canza komi na Yariman Bakura, komi sabo za mu kawo. Za mu ƙara gine-gine, za mu yi duk abubuwan da ya kamata. Shi ma insha Allah za mu ba da wannan aiki kusan ce nan da 'yan kwanaki kaɗan za a fara. To abubuwa ne dai ga su nan duk muna yi da ikon Allah. Saboda haka dole ne wasu matakin muka ɗauka na wannan shekara, dan in muka tsaya muka ce za mu ci gaba da abubuwan da suke, to kusan za mu gina mu kanmu rami ne ba za mu fito ba. To shi yasa wasu abubuwan dole ne a ɗan yi haƙuri a wannan lokacin, mu samu ɗan level ɗinmu. Idan ba haka ba, jihar ma ba mu san ya za mu tafiyar da ita ba. Duk dai shi ne irin wannan abubuwa. Kuma ko yanzu ɗin akwai ayyukan da muka tsara wanda kusan nan da sati guda, insha Allah za mu kira mutanenmu In wanda muka ba aiki sun gama, za mu ba su wani. In kuma ba su gama ba, za mu ɗauko wa'ansu kuma mu ba su, don mu zama to dai an yi spreading abubuwa ɗin baki ɗaya, saboda komai yana son tsari, komai yana son planning. Duk abin da za ka yi da kai kawai haka, to za a ga cewa an shiga cikin wani yanayi. Saboda za mu ci gaba da wannan tsare-tsare, kuma duk 'yan ƙorafe-ƙorafen da ake ta yi ina jin su, ba wai ba wani lokaci dole ka toshe kunnuwanka tukunna ka yi abin da ya kamata. In ka samu level ɗinka, sannan sai ka fara attending to wa'annan abubuwa. Mun tattauna ko yanzu a sama an ba da shawarwari da sauransu yadda za a riƙe jam'iyyar da yadda za a riƙe mutane da makamantansu. Duk wannan yana kan hanya, insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu Allah ya. Saboda na san dare yayi, zan ɗan takaita. Za a ga dai abubuwan da muke yi, wanda kuma kamar yadda ka buƙata, duk abubuwan da muka yi za mu haɗa su, za mu tura maku so that at least it will be a reference point na jam'iyya da ita kanta a Zamfara State ɗin, insha Allah. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri, kuma mun gode da wannan karamci da aka yi mana.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.